Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ruwa yake shiga da kanshi ya haɗa mata ban ɗaki, sannan ya fito da kanshi ya taimaka mata ya kata ban ɗakin. Shi ya haɗa mata ruwan komai ya tsaya a kanta domin ganin ta yi wankan yadda ya kamata. Duk yadda take ji daurewa take yi, amma ba ta mishi kwakwazo da kuma wata hayaniya ba. Hakan da ta yi mishi daɗi don ya tsani kwakwazo a rayuwarsa da hayaniya. Ya fi son komai silent kuma da nutsuwa. Wannan yana ɗaya daga cikin halayyarta da ta fara jan hankalin shi gare ta ba tare da ita kanta ta sani ba. Duk da tana jin nauyinsa, ga zazzaɓi da ke neman rufe ta, haka ta bi umarnin shi ta yi. Dan tsaye a kanta alama yana son ya tabbatar da ingancin abin da za ta yi. Ya ji daɗin ganin yadda ta yi komai daidai, sai kawai ya ɗauko mata rigar wanka ya bata. Zai ƙara ɗaukan ta cikin dasasshiyar murya ta ce mishi za ta iya. Haka ta daure ta fito har cikin ɗakin ta dawo. Ƙarasawa ta ta fara ƙoƙarin ta gyara gadon. A daidai lokacin da ya fito shi ma ya yi wankan yana tsane jikinsa. Ƙarasowa inda take yana murmushi tausayin ta ransa. Ba tare da sanin fitowarsa ba ta ji an rungume ta ta baya. Ya amshe bedsheet ɗin hannunta. Wa ya sa ki wannan aikin? Bai damu da rashin amsawarta ba, ya ɗauke ta ya dire ta a saman sofa, shi kuma ya juya gaban gadon ya kimtsa. Gabanta ya dawo ya durƙusa, ta saurin yin ƙasa da kanta saboda matsananciyar kunyarsa da ke neman halaka ta. Kwata-kwata ba ta taɓa zaton kawo kanta a rayuwar yayan nasu ba. Ga matuƙar kunyarsa da girmansa da take ji, shi yasa duk ta ƙudindine kanta. Tawul ɗin kanta ya warware mata yana ƙara tsane mata gashin gudun kamuwa da mura. Ai naƙuda ta fi zafi ko? Ya faɗa yana zame tawul ɗin daga cikin kanta. Rashin fahimtar tambayar ta ta sa ta ɗago kumburarrun idanuwanta ta kalle shi. Ya sakar mata lallausan murmushi da ɗan jinjina kanshi. Kanta ta maida ƙasa kawai, gabanta na faɗuwa da tunanin ko ya san ita ce ta haifi Little ne. Hannun shi ya zuro ta ƙugunta, ɗayan kuma ya ɗago haɓarta sosai suna kallon juna. Duk yadda ta so janye idanuwanta da suka shige cikin nashi, hakan ya gagara. Dan shi umin kallon da yake mata tamkar yana zuba mata wasu sinadarai ne. Idanuwanta ne ya fara cikowa da ƙwalla. Kansa ya girgiza mata alamar kar ta yi kafin ya saki fuskar tata da matsowa kusa da ita. Aure jarrabawa ne kuma ibada ce, haƙuri a cikinsa nasara ce kuma daraja ce, riƙe mutunci da kame kai martaba ce, mutuntawa ce ga iyaye da tarbiyyarsu. Dan duk namijin da ya samu mace a yanda ya hasashe, ba ita kaɗai ce ke samun kima a gare shi ba, har iyayenta ma mutunci da kima suke ƙarawa. Kin sha wahalhalun rayuwa, amma hakan bai sa ki kin yi gaggawa ba wajen ‘yanta kanki har sai da Allah ya iyakance miki. Daga yau ke sarauniya ce a fadar Abdulmutallab. Ki ɗauka kin mallake shi da duk komansa. Kin ba shi kyauta mafi daraja guda biyu da ba zai manta da ita ba. Kin haifa min Abdulmutallab. Kin kuma bani tukuicin kawo mutuncinki. Allah ya miki albarka, ya yalwata rayuwarki da tarin farin ciki. Ya share hawayenki, ya yaye damuwarki, ya ɗaga darajarki, ya ci gaba da kare mutuncinki fiye da yadda kike kare nawa. Sosai tsoro ya kama Zinnira jin an ambaci haihuwar Little. Sai dai da daɗin kalamansa da bata san zai iya kwantar da kai wajen furta su ga mace ba, sun ratsa ta. Ya dago fuskar ta yana kallon ta, limshe nata idanuwanta sabida nauyin shi da kwarjininsa da take ji. Dan murmusawa ya miƙe tsaye ya kamo hannunta suka nufi gaban mirror ba tare da ta san me zai yi ba. Don bacci take ji sosai, tana tabbacin kuma asuba ta gabato. Ga zazzaɓi jikinta sosai, ta san kuma yana jin zafin. Bai ce mata komai bai zaunar da ita a kujerar mirror ɗin, kanta a ƙasa har ya jona hand dryer da ke ajiye. Gashin ta ya fara busar mata sannan a hankali, sannan ya tufke mata shi da kyau yanda ba zai takura mata ba. Rigar shi ya juya ya ɗauko cikin wardrobe ya zo ya feshe ta da turare, sannan ya saka mata bayan ya zame rigar wankan tana ta noke-noke don kunya. Rigar ta kai mata iya cinya, don haka ta saki ajiyar zuciya.
Sake kama ta ya kai bakin gado ya zauna ya buɗe drawer ɗin gefen gadon. Ya ciro magani don ya ji zazzaɓi a jikinta. Ba ta yi babu musu ta sha saboda buƙatar shi da take yi. Tana sha ya shafa kanta har ta shanye ta mika mishi ruwan. Ya ce yauwa. Ya faɗa yana kama ta ya kwantar tare da ja mata bargon ya lulluɓa mata iya rabi, sannan kuma ya sumbaci goshinta tare da cewa good night. Kanta kawai ta ɗan jinjina mashi tana lumshe idanuwa. Wahala ta sa baccin ɗaukar ta a cikin ƙanƙanin lokaci. Sai saukar numfashinta ya rinka ji a hankali. Kallonta yake yi yana furzar da wani irin huci mai daci. Dan tabbas ba zai bar duk mai hannu a al'amarin nan ba. Matakin farko zai fara ajiye hujja ga iyayensu a safiyar gobe idan Allah ya kai mu. Zai kuma saka bincike na kwanaki 2 zuwa 3 domin tabbatarwa da kama masu hannu a ciki dumu-dumu. Duk da shi ma baccin yake ji bai kwanta ba, alwala yayo ya saka jallabiya ya fara nafulfuli. Dan asuba ta gabato, ya san idan ya kwanta za su makara ne. Zinnira kam ta sha tarin addu'o'i har ma da iyayenta. Yana a wajen har aka yi sallah asuba dan bai fita masallaci ba yau. Baya jin ƙarfin jikin shi sam. Ba dan ya so bai tada ta da ƙyar domin yin sallah. Aiko ya sha langwabe dan sai faman lumshe ido take. Sai da ya taimaka mata zuwa ban ɗaki. Ta yi alwala sannan. Tana koyi da sallar yau babu zancen azkar ta bingire a wajen. Ɗaga ta ya cage maida ta a gadon ya kwantar, shi ma ya bi sawunta don kansa ya fara mishi ciwo sabida bacci. Cikin so da ƙauna rungume da matar shi suka lura duniyar bacci. Ƙarfe 12 da mintuna kaɗan yake ya farka saboda kiran wayarsa da aka yi. Ƙaramin tsaki ya ja don baccin san bai ishe shi ba. Da ƙyar ya lalubo wayar ya buɗe ido yana kallon mai kiran. Ganin Girani ya sa shi gyara kwanciya sannan ya kai kunne yana sallama. Tare da cewa Girani barka da asuba. Ai dama barka da dare zaka ce mini, ba wani barka da asuba ba. Ku ji mun iya shege da ranar Allah kake kira mun barka da asuba. Kai ko Madubo kana lafiya yau kuwa? Kai da Inno ɗin? An aiko muku da abinci kusan mutum uku suna zuwa amma an kwankwasa ƙofa ko motsin ku babu. Wayyo Allah Girani, sai kin mana kwakwazo duniya ta san ba mu tashi ba, to bacci muke yi. Eh lalle, ai na fa ji fa bacci kuke yi ja'iri. Sai ka tashi ka buɗe ƙofa ka amsa, sai ku koma ku ci gaba da baccin. Murmushi ya saki tare da ajiye wayar yana faɗin hajiyar matsala. Daga haka ya ɗan leƙa fuskar Zinnira da ke baccinta hankali kwance, sannan ya zare jikin shi a hankali ya sauka daga gadon. Jallabiya ya ɗauka ya ɗaura ya fito. Hanif ya samu zaune a saman motar da ya zo. Yana ganin shi ya duro ya nufo shi ɗauke da basket. Yayan mu barka da hantsi, ya faɗa cike da girmamawa. Amsa masa yayi da kulawa yana tambayarsa jama'ar gidan. Kowa lafiya yake. Alhamdulillah, yanzu daga ina haka? Ina za ka? Ba ko ina, zan koma gida ne. Ok, to ka bar zuwa gidan. Gidan Abba zan aike ka, ka je ka ɗauko min Gwaggo Maryama. Sai ka biya ta gidan su Mamma. Inda suka sauka ka ɗauko min mama. Kafin ka je duk zan kira su. Kai Hanif ya jinjina ran shi falos wasu lafiya kuwa. Rashin mai bashi amsa ya sa shi miƙa mishi basket ɗin kawai ya juyo domin cika umarnin shi. Shi ma ciki ya koma kai tsaye sashinsa. A dining ɗin falon nasa ya ajiye basket ɗin ya koma ciki. Wayarsa ya ɗauka ya zama kiran Hajiya Iya. Sun ɗan yi magana ya maida kiran ga mama. Kuma sannan ya kirawo Abba na gidan maman Sadiq. Ko da ya dawo bedroom ɗin wanka kawai ya shiga ba tare da ya tada Zinnira ba. Har ya fito ya kammala shirinsa tsaf cikin ƙananan kayan da suka yi mishi matuƙar kyau da ƙara fidda kwarjininsa da ƙuruciya bata farka ba. Yana tsaka da saka turare ya jiyo ana danna ƙararrawa. Ajiye turaren ya ɗauko wayarsa da ƙarasowa gaban gadon setin da take kwance. Wani lallausan murmushi ya saki yana ƙara yin fuskar ta kallo. A hankali ya rankwafo ya sumbaci fuskar tata. Yana ɗan motsa hannunsa a hankali akan hannunta domin ko za ta tashi. Sannan kuma a bakinsa yana faɗin Allah ya albarkaci rayuwarki. Daga haka ya fice abinsa. Ganin kamar ba ta da shirin tashi. Yana buɗe ƙofar da Hajiya Iya da Mus'ab ya kawo ya ci karo. Ta zuba mishi harara da faɗin shegen gida kamar na 'yan yankan kai, sai ka danna ƙararrawa an gama yarfa ka tukunna za a zo a wani buɗe maka. O daga zuwanki sai neman faɗa, ya haƙuri, ni yau bana faɗa. Ai lalle na ga alama a goshinka ma, ja'iri kawai mara kunya.
Hajiya Iya ta faɗa tana shure shi tare da shigowa cikin falon abinta. Murmushi ya ɗanyi ya kai hannu ya murza goshin nasa. A ran shi yana faɗin, me matan nan ke nufi da ni? Ba shi da mai bashi amsa, don haka ya ƙoƙarin bin bayanta. Hannunta ya riƙo ganin ta nufi sashin Zinnira. Kin ga inda zaki yi nan madam. Kai ni ka sake ni na je na fara gano Inno tukunna. Ha kawai ka wani tattaro mu sai ka ce 'ya'yanka. Ke dama ba a yi miki daidai. A in nan taki inda take zan kai ki ko? A to mu je na ga abata, dan ni kam ban yarda da wannan munafucin naka ba yau Madubo. Murmushi kawai ba tare da ya ce mata komai ba suka nufi ɓangaren shi. Kamar jira. Suna isa falon sai ga sallamar Hanif. Zaunar da Hajiya Iya yi sannan ya amsa da ta shigo. Kasancewar dama Hanif na tare da mama da Gwaggo Maryama da dai hankalin su ke tashe da wannan kira na AK ɗin, sai ya matsa musu alamar su shiga, shi kuma ya juya. Cikin girmamawa AK ya zaman gaishe su duka cikin rashin haƙuri. Hajiya Iya ta ce, mu kan dai duk ka da hankalin Maduba, me ke faruwa ne? Ina Inno kuma? Dan dubanta yake yana mai da kansa gefe da faɗin, ku kwantar da hankalinku. Ba fa wani abu ba ne na saka ku ku zo. Na zo nan ne domin ku zama na farko da zan fara tabbatarwa kafin kowa ya sani. Hajiya Iya da ke cikin jimami ta ce, to muna sauraron ka. Allah ya ji mu alkhairi. Da amin mama da Gwaggo Maryama suka amsa. Yake ya gyara zamansa kansa a ƙasa don nauyin maganar da zai yi. Ku yi haƙuri, duk da ba magana ba ce wadda ta kamata ku sani, amma saboda wasu dalilai na ga ya dace ku sani, ku kuma zama hujja akan binciken da zan ƙarasa. Mu dukanmu nan mun san cewar Zinira ta haihu a shekarun baya, kuma ko da yaushe maganar ta shine bata san a inda ta samo ciki ba. Wasu kan ɗauke ta mara hankali, wasu na ganin tana wasa da hankalin mutane ne kawai ko rainin wayo da makamantan haka. Wasu kuma sukan yi mata uzuri da cewa ƙaddara ce ta afka mata. Tabbas ƙaddara ce, domin a zahirance za mu iya kiranta makauniyar ƙaddara. Allah shi ne shaida ta, ban taɓa taɓa 'yar kowa ba da nufin fasikanci. Hakan ne ta da hankali na matuƙa akan Zinnira har ta kai bana iya bacci. A yan kwanakin nan gabaki ɗaya cikin shan maganin hawan jini nake, saboda tashin hankali da tunanin ta hanyar da aka samar da Abdulmuɗallab. Sai da Girani ta kawo wani zance da Khalifa ya yi akan dashen ciki, sannan Allah ya haska min hanya. A dalilin haka na ci gaba da bibiyar abubuwan da dama a ɓoye ba tare da sanin kowa ba, har Allah ya tabbatar a yau na kai gabar da ni ne na farko da zan fara tabbatarwa duniya lalle da shan cikin Abdulmuɗallab aka yi ma Zinnira. Ba ta hanyar banza ta samo shi ba, dan bata taɓa tarayya da namiji ba sai daren jiya. Ina ji a raina Allah ya keɓance ta ne daga haihuwa da kanta, sai ta CS da aka yi mata domin irin wannan ranar da Allah zai wanke ta ga kowa. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin mama, Girani da Gwaggo Maryama. Shi dai yake tun da ya fara bayanin shi har ya kare bai ya kalle su da idanuwan shi ba, domin kansa a ƙasa yake. Cikin ƙarfin hali mama ta katse tararrabin su ta hanyar kallon yake da faɗin, Abdulmuɗallab, ka samu a duhu ni kam. Kenan ta yaya aka dasa mu baiwar Allah nan gudan jininka? Wannan ne nake son sani yanzu, amma mama ki yi haƙuri. Ina ga wannan abun ba kowa ba ne ya kulla sa sai Zakiya, Fara da kuma mamma. Dan na ji wasu zantuka nasu da suka rikita ni jiya da rana sanda na zo gidan nan. To kafin na shigo na fara samun sa a gadin ne, amma su ba su san na ji ba. Sannan idan kin lura duk sanda aka yi magana da shan cikin nan sai sun razana. Dalili na na biyu, Dr. Mahmud ya tabbatar min shi bai ga wani alamun ciki a tattare da Fara ba. Sannan ni kaina idan zan yi aiki da hankali na, ai ciki girma yake yi a jikin mace, amma a ce kusan wata 5 babu wani alamar sa a jikin Fara. Idan baki manta ba, cikin farko da ta samu tun yana wata 3 suka matsa sai da ta tafi Maroko. Bata dawo London ba sai da ta yi ɓari kamar yadda suka faɗa. To wannan ma a kiyasi na tun yana watanni 3 ta shiga damuna za ta je, amma zuwan da ne da Girani ya sa ni taka mata burki. Hujja ta biya, labarin da Zinira ta ba mu na zuwan ta Katsina aikatau yayi kama da wanda aka yaudara saboda ƙuruciyarta. Bayan an cutar da ita ne ta gudo ba tare da sanin su ba. Abin da kawai ban fahimta ba a nan shine mamma ta san hakan ko kuwa ita Zakiya da Fara ne kawai suka sani, ko ita ma Fara bata sani ba. Hujjata ta ƙarshe, zamun Zinira da martabarta ta ƴa mace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mama da Sigirani ke ta ambata. Hawaye ne ya shiga sakowa mama.
Ta sa hannu ta share tana faɗin, lalle biri zai iya yin kama da mutum, Abdulmuɗallab. Dan ni ma kaina ina mamakin rashin tasawar cikin Fara. Sannan akwai wasu abubuwa na rashin gaskiya da zaka ga suna aikatawa a wani lokacin kuma. Lokacin cikin farko na taɓa jin wata wayar ta da Adila tana hostel a makaranta, sai dai ina shiga ta yanke wayar. In dai kuwa haka ne, sun cutar da yarinyar nan matuƙa, sun ɓata mata suna, sun saka ta a wahala a ƙarancin shekaru. Wani irin son zuciya ne wannan? Kai kanka ai sun cutar da kai. Take mu take magana tana kuka sosai. Gwaggo Maryama ita ma hawaye take, Girani da idanuwanta sun yi matuƙar yin jajir, alamar shiga ƙololuwar ɓacin rai kenan. Ta ja numfashi mai zafi da faɗin, lalle ka yi haƙuri Madubu. Lalle ka yi haƙuri Madubu. Idan har ta kasance wannan zancen ya zama gaskiya, sai na yi shari'a da uwarka da kuma matarka. Dan wallahi sai na bi ma Inno haƙƙinta. Yanzu abin da nake so da kai, kar kai musu maganar komai, kuma tabbas ina ga Zakiya ita ce hajiyar da aka kai Inno gidanta. To kar ka yarda su haɗu a nan gidan yanzu. Dan idan suka gane ita ce, za su iya bin wata hanyar su ga sun rufe asirinsu. Abin da nake so da kai yanzu, daga nan zuwa safiyar gobe idan Allah ya kai mu, ka aika hukuma a kama matar da ta kai Zinnira aikatau Katsina. Ita ce za ta kai mu ga hajiyar farko, ita kuma ta kai mu wajen wadda Zinnira ta faɗa mana ta kai ta asibiti. Na tabbatar za mu kamo bakin zaren insha Allah. Duk da kalmar cewa sai ta yi shari'a da su mamma ta bashi tsoro, dan ya san Girani akan tsayawa ga wanda aka zalunta. Hakan bai hana shi daga mata kai ba, cikin girmamawa ce, an gama insha Allah. Dan yanzu haka ma zancen da nake miki tana police station tare da Khalifa. Tun da safe ya je danya a kanta domin ya kama ta, shine ya zarce can har inda take bisa taimakon wani bawan Allah dan nan danya din. Dan da na ce a fara kama min matar baban, sai Khalifa ya bani haƙuri akan abarta ko dan darajarsa. Dan ya ma tarar ita ma ba ta da lafiya. Mun kama matar dai kawai tunda ta hanyar ta ne kawai za a iya bin diddigin abin. Mama ta ce, alhamdulillah, hakan da kuka yi shine daidai. Yanzu me aka yi wa matar, me kuma matar ta ce? Mama, ba kai ga tambayar ta komai ba, dan ina ga ko mintuna 10 ba su yi da isowa ba. Ina gama waya da ku ya kira ni yake sanar min ya dawo har da matar ma tana station yanzu haka. Gwaggo Maryama dai ta kasa tofa komai sai hawaye take faman zirararwa. Hajiya Iya ce ta ce, Kabir ya san da maganar nan? A'a, ban faɗa mishi ba. To ya kamata ya sani, daga shi har Ahmad da Abubakar. Abba kenan mijin maman Sadiq da baban Zinnira. Nan babban magana ce wannan da ta wuce yin ta iya mu kaɗai. Babu damuwa Girani, dama ai dole za su sani. Dama muna son mu kammala gano inda mutanen nan suke tukunna sai na sanar da su. Amma tunda kin ga ya dace su sani tun yanzu, shikenan. Mama ta buɗe baki za ta yi magana kenan sai ga Zinnira ta fito tana tafiya a hankali ba tare da ta san da zaman sa falon ba. Ita ja ma take yake din baya gidan nan tun ɗazu ta tashi. Cikin ƙarfin hali ta gyara mishi ɗakin da wanke ban ɗakin. Yanzu ma ta fito ɗaukan kayan shara ne. Tun fitowar ta kamshin turaren ta ya sar masa hanci. Na haka ya wayo domin tabbatarwa. Sai ya daidai da su ma duk suka ganta ɗin domin ɗago kansu da suka yi. Sai dai babu wanda ya iya cewa komai a cikin su har ta iso kusan tsakiyar falon. Tirista ta tsaya gabanta yana faɗuwa ganin yadda suke mata kallon ƙurilla su dukansu. Sai dai ta duburburce don gani take kamar duk sun san me ya faru da ita a daren jiya. Da sauri ta juya za ta koma inda ta fito. Hajiya Iya ta ce, Inno, ba gaisuwa? Matsa idanuwanta ta yi gam cike da cije baki, tamkar za ta nutse don kunya, musamman da ya kasance cike da tsokana Hajiya Iyar ta yi magana. Yake da ke binta da kallo ƙasa ƙasa ya ce, Girani, ke baki iya gani ki ƙyale ne? Dariya suka ɗanyi daidai da Zinira na isowa inda suke kanta a ƙasa. Cikin jikin kujera ta lafiya tana gaishe su. Sai ka rantse wasu bakin ne da bata sani ba ko take matuƙar jin kunya haɗuwa da su. Yanda ta ɗin sai ya ba mu yake dariya matuƙa. Amma ya gimtse bai yi dariyar ba. Oh, ka ji min ja'irawa kike yi wannan laɓan. Ko da yake sai dai idan surukarki Zaliya, Hajiya Iya ta faɗa tana nuna mama da ke kallon Zinira ɗin da murmushi a fuskarta, tana jin tausayinta tare da ƙaunar yarinyar har cikin ɓargonta. Ita ce ta tayi tsam ta kamo hannun Zinira da ta kasa tasowa duk da maganar da Girani ke yi.
Haba ɗiyata, menene na jin kunya? Mu fa nan duk iyayenki ne, ga kuma kaka. Allah ya miki albarka kin ji, ya saka miki da alkhairi mai yawa ta inda baki zato ba. Allah ya tsare gabanki da bayanki, ya ƙara ɗaga darajarki a wajen mijinki. Babu kunya yake ya bi samun 'yan amsawa da amin, sai dai shi a saman labba yayi. Saɓanin Sajiya Iya da suka yi a fili. Ita dai Zinnira ta kasa kallon su ko da so ɗaya. Dan ji take kamar ƙasa ta tsage ta shige ciki. Dama kuma ga muskilancin da ta ƙware ta kuma haddace, duk da ba ta yi ma Hajiya Iya. Yau dai ita ma ya shafe ta kam. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum.